Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Kashi na 103 wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Farfesa da duk yake kallon su ya ce, Fatima, akwai matsala ko? Me kike son ki faɗa min? Ina jin ki kamar yata. Dukkanin su suka mayar da ganin su kan Fatima wacce kanta ke sunkuye. Ba so nake ba, don Allah a raba aurenmu, ba na son ci gaba da zama da shi ko kaɗan, don Allah baba. Ka sa ya sake ni. Muryar Falmata ta ratsa wajen cikin alamun da take gab da fashewa da kuka. Shiru ne ya ratsa falon tamkar ruwa ya cinye su kafin Farfesa ya gyara murya yana karantar yanayin ta ya ce, Fatima, shi mijin naki laifin me ya miki? Ko kuwa wani abu aka miki daga danginsa, ko kuma kun samu saɓani ne da shi? Shiru ta yi bata amsa ba. Sake maimaita mata tambayar yayi, nan ma ta shiru. Kaltu Rahima za ta yi magana. Ya dakatar da ita ya sake cewa, ko kuwa kawai daina son shi kika yi, ko gajiya da zaman ku tare kika yi, ko kuma can ƙasar tasu ce ba kya so? Da sauri ta gyaɗa kai. Murmushi ya mai sauti ya yi cike da tausasawa ya ce, to babu laifi ki kira shi ki ce na ce ya zo, ina son ganin shi. Idan ya zo sai a yi miki yadda yake so, kin ji ko? To baba, na gode. Murmushi ya yi bai ce ƙala ba. A can kuma Yamai Police National, Maimunatu ce, wacce take zaune daga kan wani ɗan dandamali da aka tanada shi musamman domin zaman waɗanda ake tuhuma da laifi a cikin babban ofishin 'yan sanda na ƙasar Nijar baki ɗaya. Ta muskuɗa tana ci gaba da wasa da wurin hannunta, ta yi kunnen uwar shegu da duk wasu manya da ƙananan tambayoyin da babban ɗan sandan yake tsaye daga kanta yana jefa mata. Ganin ta ƙi magana ya sa ɗan sandan ƙutawa cike da kaiwa makura a jin haushinta. Ya mayar da ganinsa kan Muhammadu bayan ya ɗaga takunsa zuwa gaban shi. Muhammadu, ko za ka iya faɗa mana dalilin da ya sa kuka ciyar da ɗan uwanka guba? Da sauri Muhammadu ya ɗago kan shi. Wallahi ni ba ni da wata masaniya kan abin da yake faruwa a shiyar gidan Yusuf. Matarsa ita ta kira na kan cewa na zo fa ga ɗan uwana ya faɗi yana biɗar taimako. Shi ne na runtuma da niyyar kai masa ɗauki. Da shiga ta na tadda shi a halin da kuma kun ka zo kuka taddo shi. Wallahi ni iyakar abin da na sani kenan. Wata dariya mai sauti da Maimunatu ta sanya ita ta kashe masa jawabinsa, ya mayar da ganinsa kanta. Yana ƙiƙifta ido ba tare da ta duba shi ba ta ce, Muhammadu, wallahi cikin ragwaye kai na ƙurya ne. Yau me kake tsoro idan ya tabbata gubar da shi wannan azzalumin ya ci ta hannunka ta fito? Hukuncin kisa ta hanyar rataya ko kuwa ɗaurin rai da rai madadin rayuwa. Burina labarin mutuwarsa ta jishe ni daga kan komai shi faru daidai ne akan abin da ya faru da shi. Ai hukuncin wanda ya kashe a ƙarshe shi da kansa bisa turba nasa hukuncin yake. Fansar ran Gaddafi tare da gudan jini na da na rasa na ɗauka bisa kanshi. Kai gudunmawa kawai ka ba da bisa turbar naka cikar burin ko kuwa? Labban bakin mama da rawa suke cikin i'ina ya ce, kada ki min bakin sharri diyar nan, ni yaushe na kawo miki gubar da kika ciyar da ɗan uwana da ita? Ki wa Allah kada ki tunkuɗa ni cikin masifa. Wani kallon banza Maimunatu ta wurga masa, idanunta jajir ta ce, yau ba rana ce ta yin wasan ‘yar ɓoye ba Muhammadu, ka daina yin kamar baka san komai ba, kamar kai da mahaifiyarka ba ku taya ni ba. Ba na son mu yi rabuwar tsiya domin kun bani taimako wajen biyan haƙƙin Gaddafi tukwicin da ya kamata na baku. Ɗan sandan da yake rubuta duk wasu kalamai da suke ya ɗan karkato ga Maimunatu.
Ganin kamar ta shirya ba su bayanai. Wane ne Gaddafi kuma me alaƙarsa da kashe mijinki da kika yi ta hanyar ciyar da shi guba? Ta ce Gaddafi masoyina ne. Gaddafi Yakuba ɗango asalin iyayensa 'yan ƙasar Mali ne. Suka auro Sahara suka shigo ƙasar Nijar, suka yada zango a yankin Agadez, inda suka yi mazauni cikin wani kwangon gida da yake daga baya sosai da babban gidan sarkin Agadez, fadar mai martaba sarkin Agadez kenan. Bayan shi iyayensa suna da wasu yayan, sai dai tsantsar talauci ya sanya su fantsama a cikin gari yin barace-barace, duk da cewa a lokacin shi Gaddafi saurayi ne mai kimanin shekaru 20 da ɗoriya. Lokacin da ya fara bara sai ya fahimci babu mai kula da shi bare har a bashi. Da yawa daga cikin mutanen da yake roƙo ma korarsa suke da zagi, kowa na faɗin ya nemi sana'a. Ganin haka ya sanya shi daina bara ya koma tsince-tsincaccen matattun ƙarafuna a kan bola, yana kaiwa yana siyarwa. Babu laifi yana tallafawa iyayen shi da hakan. A wannan yawon ya haɗu da wasu kankararrun yara sa'o'insa da suke jeruwa bisa tsohuwar hanyar wucewar jirgin ƙasa. Wajen da aka mayar da shi bola su kuma suka mayar da shi matattaran ƙananan shaye-shayensu da yin karta. Su suka jawo shi cikinsu, ba ɗan lokaci ba ya zama ɗaya daga cikinsu, ya kangare tsince-tsincen ƙarafunan ma ya daina. Ba su da wani aiki yi sai zaman banza a bakin layin jirgi ko kan katangun kangwayen gidaje. Suna 'yan shaye-shayensu. Babbar sana'arsu ita ce ƙananun sace-sace. Daga sun ga gidan da ake barin sa galala sai su faɗa su yashe mutanen cikinsa. 'Yan ƙananan dabbobin mutanen unguwa ba su tsira ba, akuyoyi, kaji, talo-talo, agwagi, a taƙaice dai su Gaddafi sun addabi mutane sun hana su sakewa. Ganin haka ya sa mutane suka yi ɗango suka kai ƙararsu wajen mai martaba, da kansa mai martaba ya sa aka kamo su aka ba su horo tare da haɗa su da ayyuka a cikin gidan sarki mai wahalarwa na tsawon satuka 2, duk saboda a hora su. Gaddafi yana cikin samari ɗin da aka tura bargar dawakai domin kula da su da share musu waje gami da ba su abinci. Kafin kwanaki 4 Gaddafi ya saba da aikin, yana kuma jin daɗin aikin saboda ko babu komai yana ci ya ƙoshi fiye da sau uku a rana. Ranar da yake cika sati a kan aikinsa, babban bawan da ainihin da yake kula da wajen yake ƙarƙashinsa ya danka masa linzamin wani kyakkyawan matashin jan doki. Ya ce ya kaɗe jikin shi da kyau, dokin Gimbiya ne. Yau za ta ɗan hau ta kewaya a nan cikin filin da ke gaban gidan. Zuwa la'asar sakaliya Gimbiya Maimunatu tare da bayanta biyu suka iso, ba bata lokaci ya ja linzamin dokin zuwa gabanta. Yana mai tsare ta da kallo ganin ta da yayi yarinya ƙarama da bata wuce sa'ar ƙanwarsa ta uku ba. Gimbiya Maimunatu tana ɗago kai ta sauke ganinta a kan shi, zuciyarta ta wani irin bugawa, iyakar shekarunta 16. A lokacin bata taɓa ganin wani ɗa namiji mai kyawun sura irin shi ba, kasancewar Gaddafi kyakkyawan balarabe ne na sosai jazir da shi. Tun daga wannan lokaci sai ta faɗa jarabar ƙaunar shi, ba ta da aiki sai zuwa wajen dawakai kawai ta kalle shi. A lokacin ita tana hutun kammala makarantarta ta sakandare. Sai dai kamar ɗaukewar ruwan sama sai ta rabu da sake ganin shi bayan wasu 'yan kwanaki. Duk yadda ta so ta daure ta manta da shi ta gagara. A hankali damuwar rashin ci gaba da ganin shi ta fara durƙushe walwalarta, saboda wannan ne karo na farko da zuciyarta ta fara son wani ɗa namiji. Ganin damuwarta na neman kai ta ƙasa sai ta nemi Nala da ta bincika mata wani ne wannan sabon balaraban bawa, me kuma ya sa ta daina ganin shi, ko an sauya mishi shiyar aiki ne. Ba ɗauki wasu kwanaki ba ta samu duk wasu bayanai game da Gaddafi, sunan shi, asalinsa, iyayensa da laifin da suka yi. Har aka kawo ƙararsu ga mai martaba aka hukunta su. Kuka ta zauna tana yi sosai, so take ta tumɓuke son shi daga ranta. Ta ji da ta yi ko kusa ba su dace da juna ba, shi ɗin makaskanci ne cikin makaskanta, ko ɗaya ba shi da nagarta da ya dace.
Da samun soyayyarta. So ta sai dai ita zuciyarta da so na farko ya fara fasawa ya da su a ciki da tauri ne da ita tare da kwalafuci. Don haka bayan wasu kwanaki kaɗan sai ciwon son shi ya dawo mata sabo fil. Jin ba za ta jure rashin ganinsa ba ya sa bayan ta samu tabbacin inda yake zama da la'asar sai kawai ta yi ɓadda kama. Cikin bakaken kayansu na buzaye ta rufe rufin fuskarta da mayafinta ta raza saurayin gidansu ba tare da ta bari kowa ya gane ta ba ta fice daga gidan. Rana tana dab da faɗuwa, bata ko damu da iskar hunturu wacce take tayar da rairayi da take busawa tana tila ƙasa idanu da hanci har ma kunnuwan al'umma ba. Kasantuwar bata saba fita ita kaɗai ba, Salima yau ce rana ta farko da ta taɓa tako kafafunta ta shinyar unguwar da take baya da masarautarsu da take talakawa likis ne a unguwar. Sai ta yi ɓatan kai ta gagara gane kwatancen da Nala ta mata inda aka ce su Gaddafi yana zama, ta nemi hanyar jirgin ƙasa ta rasa. Ƙura ta yi buɗu-buɗu da baƙaƙen kayan jikinta, magariba kuma ta kawo kai. Da ƙyar ta samu ta tsayar da wata budurwa ta tambaye ta, ina ne tsohon hanyar jirgin ƙasa? Budurwar ta gwada mata hanyar da hannu, juyawa ta da sauri ba tare da ta koyi mata godiya ba. Ta fara taku zuwa kan hanyar da ta mata nuni. Halacin kike nufin zuwa ko kuwa kin san da akwai hatsari bisa hanyar ko? Kin san fa an sau waɗannan tsinannun samarin da suke ratse bisa hanyar nan. A shawarce kada ki bi wannan hanyar war haka. Tsayawa ta car bata juyo ba, wata kuma ce ƙala ba, sai ta sake kaɗa kanta ta gaba, ta miƙa sosai hanyar har ta tarar da matacciyar hanyar jirgin ƙasa da duk bola ta mamaye ta. Warin da yake wajen ya sanya ta rufe hancinta tana tsallaka tsimin bolar da take wajen. Shal hanyar take babu kowa sai 'yan dabbobin da suke kiwo a kan bolar. Babu kowa ya kaɗa dabbar su gida kafin a sibare masa ita gobe a kai kasuwa. Sai hange-hange take cike da burin son ganin shi, tako ta fara ji daga bayanta kafin warin taba ya mamaye ƙofofin hancinta. Da sauri ta juyo karab suka haɗa ido da shi tare da waɗansu samari biyu da dama da hagun shi. Daga cikin mayafin ta saki tattausan murmushi, zuciyarta tana cike da farin cikin sake ganin shi. Warware mayafin fuskarta ta yi ranar da ta yi jajir gab da faɗuwa. Ta haske ta tana ƙara farar fuskar ta ja da kyau. Cikin siririyar murya ta ce, "Gaddafi wajen ka na taho." Zaro ido yana daɗa kallon ta, babu shakka wannan gimbiyar nan ce diyar sarki, ta me ta wajen nan kuma take nema a wajen shi. Hayakin tabar da ya cika bakinsa da ita ya fesar ta hanci da baki. Tun bayan wannan ranar sai soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin ƙananan matasan biyu ba tare da tunanin me zai jawo me zai je dawo ba. Soyayyar junansu ta rufe musu ido daga tarin hango bambancin da ke tsakaninsu. Cikin watanni 6 sun yi wata irin shakuwa ta ban mamaki, duk da cewa daga ɓangaren ita Gimbiya Maimunatu babu wanda ya san da batun soyayyar su ita da Gaddafi. Sau biyu kawai suka taɓa haɗuwa, rana ta farko da ta je wajen shi, sai kuma rana ta biyu da ta kai masa kyautar waya ta tafi da gidanka sabuwa dal da ta sa mahaifiyarta ta siya mata. Lokacin ma wayar sai hannun wane da wane tare da wasu kuɗaɗe masu yawa. Zancen tafiyar ta makarantar jami'a ta babbar birnin Yamai shine ya mayar da hankalinsu saboda nisa da za su yi da juna. Agogo za ta tafi makaranta ta saci jiki kamar yadda ta saba, ta je wajen shi da hantsi. Akan ya rusasshiyar katangar wani kangon gida ta tarar da shi a shirye tsab yana cikin wando da rigar sanyi mai haɗe da hula da ya saya daga cikin kuɗin da ta mishi kyautar su. Yana daga sama yana yi mata nuni da gefen shi kan katangar akan taro ta zauna. Dariya ta da haƙoranta tana kaɗa kai ta ce, "Ba ni iya hawa bisa nan, ai kai ma ka sani." Murmushi ya duro ƙasa ba ta ankara ba, ya ɗaga ta ya ɗora ta a kan katangar. Rantsa ido ta yi zuciyarta cike da tsoro. Bata san zamansa a gefen ta ba sai da ya zunguri kafaɗarta A hankali ta waro ido tana kallon shi, sam ta kasa sabo da taƙaddarancin Gaddafi. Ita bata saba irin wannan rayuwar ta ƙarancin tarbiyya ba. Cikin muryarsa mai sanyi sosai ba a ce daga bakinsa amanta ke tasowa ba ya ce, ranki shi daɗe, ai ba shi kamata ba ke kina ƙasa ni ina sama. Ki ai gimbiya ce diyar sarki, ni tamkar bawa nake gare ki. Hararsa ta yi sai kuma ta yi murmushi a hankali ta ce, ba na so kana taɓa min jikina kuma kai baka cikin jerin bayan gangar jikina, amma zan yi farin ciki idan za ka zama bawan zuciyata. Murmushi mai sauti, ai tuntuni nake hadimi ga zuciyarki gimbiyata, amma me yasa ba kya san na taɓa ki? Ya tambaye ta yana kallon gefen fuskarta. Ta ce kawai ba yanzu ba, ta ba shi amsa. Sai yaushe? Ya ce yana shilla kafarsa, sai mun yi amure ko? Ta ce tana rufe fuskarta da tafukan hannunta duk biyu. Ganinsa ya dawo kanta kafin ya ɗauke kansa zuwa sama kaɗan da wata murya da ke bayyana ciwon zuci ya ce, Maimunatu bani da matsayi, nagarta, kyawun asali ko dukiyar amuranki, ke ɗin kuma ai shaida ce bisa haka. Ganinta ta mayar kan shi tana jin yanayinta na nishaɗi na jirkituwa zuwa tashin hankali da damuwa ta ce, amma ai muna ƙaunar juna, abin da ka lissafa bai isa na aurenmu ba, tunda ai za ka iya sauya halaye, sannan kuma kai namiji ne, kana da ƙarfin neman dukiya ko baka iya zage damtse wajen neman dukiyar amrena ne. Idanunsa suka fara yin ja ya nutsar cikin nata raunannin idanun. Wacce ta hanya zan nemi dukiyar amuranki Maimunatu? Katse shi ta yi jin yana shirin ɓata mata walwalarta yau baki ɗaya, alhalin kuma ban kwana ta zo su yi ta ce da shi, ka nemi dukiyar amuran Maimunatu ko ta wace hanya Gaddafi, buƙata ta kawai mu yi aure da na kammala makaranta. Bayan tafiyar Maimunatu sun ci gaba da kasancewa a waya ita da Gaddafi, suna sake cinye zuciyoyin juna da so da ƙaunarsu. Ba su sake haɗuwa ba sai bayan shekara guda a ranar da take da zagayowar haihuwar Maimunatu. Babu zato aka sanar mata da saƙon kira da ba wani baƙo ke yi mata a can filin makaranta. Ta yi mamaki sosai saboda duk cikar jami'a babu wani ɗa namiji da suke ko gaisuwar kirki da shi, amma haka kawai ta ji zuciyarta na son zuwa amsa kiran koma wane ne, don haka ta kama hanyar inda aka kwatanta mata. A tsaye ta tarar da mai kiran nata ya ba da baya a jikin wata 'yar ƙaramar mota ƙirar gwab da ta sha jan fenti tana ɗan ɗaukar ido. Daga samar ƙasa take kallon shi, zuciyarta na kai kawo wajen tantance shi ɗin ne ko ba shi ba ne. Jiyowar da ya yi ya hutacce da zuciyarta daga tunanin tantance shi, saɓanin haka zallar farin ciki ne ta ji yana yunƙurowa daga ƙasar ranta, tamkar ta yi tsalle ta rungume shi take ji a lokacin. Hannunta biyu ta kai tana rufe bakinta da haƙoranta ke buɗe tana dariya, sai kuma ta yi ɗan tsalle tana matsawa dab da shi ta haɗu harufan sunan shi. Cikin wani irin sauti mai nuni da ɗoki da farin cikin da take ciki ta ce, Gaddafi, kai ne. Dariya yake lokacin da ya zare bakin tabaran da yake idanun shi cike da murnar ganinta, ya kai hannunsa ya riƙo hannuwanta ya ja ta yana ƙarasa rufe tazarar da ke tsakaninsu ya haɗa da jikin shi. Cike da salon sanya burge ta ya haɗo kalmomin da ya shafe tsawon wata guda yana koyon su. Ma'ana ina son ki. Bayan sun gama ɗokin juna, Maimunatu ta kasa ɗauke idanunta daga kan shi, duk wani motsinsa ƙara burge ta yake, yana sake nutsar da ita cikin ƙaunar shi. Yadda ya shar da shi ya yi gayu ya sake fito da tsantsar kyawunsa da cikar zatinsa na matashin namiji, kasa jurewa ta yi ta tambaye shi, Gaddafi, ina ne ka samu dukiya haka mai yawa har ka sai mota ta hawa? Ka ganka kuwa yadda ka yi gayu tamkar ɗiyan saraki, wallahi ka burge na ainu. Yar dariya ya yi kafin ya ce da ita, cikin dukiyar amuranmu da na fara taro, na ɗauki kaɗan na sayi suturu domin na yi kwalliya na burge ki, kada samarin jami'a 'yan gayu su ƙwace minki.
Ba tare da ta damu da ta tambaye shi wace sana'a ya fara yi ba, ta washe ƙaramin bakinta tana cewa duk faɗin babban birnin Yamai babu namijin da zai iya ƙwace maka ni, Gaddafi. Da murmushi fuskarsa ya buɗe kujerar motarsa na baya ya fiddo da manyan kwalayen da ya mata birthday gift yana jera mata a gabanta. Zuciyarta tana sake bunƙasa da ƙaunar shi, take bin shi da kallo. Ba ta ƙi ba a ce cikin wata mai kamawa ma a ɗaura aurensu. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.